Ai dai in ka ji an ce maka kwantaccen ciki, matsala ce ta iskokai.
Na'am.
Eh, matsala ce ta aljanu, su ne suke haddasar da wannan matsala.
Na gane.
Wani zubin idan iskokai suka shiga cikin wannan lamarin, wata ita shekara 3, 4, 5, har 6 da juna biyu. Kai, ni na taɓa yin case ɗin wata mata 8 ma.
Subhanallah.
A nan Plateau, shekara 8. Shi cikin ma ya zo ya zauna saboda an bi masu magani, an bi ina ne, an bi ina ne, amma cikin gashi ya zauna, amma haihuwa ta gagara.
Ko shi na kai ma takwara?
Abin da shi.
Wanda takwara wata.
Wannan na Nasarawa ne.
Na fahimta.
To shi ya zo ya zauna amma haihuwa ya gagara. Sai naƙuda ta taso ranga-ranga, sai abu ya tsaya. Ana kasan ɓangaren ƙashi, akwai abubuwa da yawa da suke kasancewa a cikin harka ta ƙashi wanda yake ba maɗaura wahala. Wato abin da yake ba maɗaura wahala, idan baka da idon gani sosai, akan baka a baya. Barin da ake maka a baya, saboda mafi akasari akwai karayar da take zuwa da sammatsi. Menene sammatsinta? Wani jefe shi za a yi akan hanya, zai ƙuliƙulin kubura da ƙarfe ya faɗi ya karye. To ka sani cewa fa idan jifa ya shigo ciki, akwai wani abu na daban. Dole sai an bi hanyoyi irin na jifa sannan fa a iya ɗaura wannan ƙafar. Irin shi ne zaka ji ana cewa ai wane ya ƙware, a ɗauka a kai wajen wane, sai a kai wajen wane na ga kuma ba haka ba ne ba abin. Na taɓa yin jinya wani mai kansa. A duk lokacin da suka yi ta fafatawa aka rasa yaya za a yi, aka ce to idan mai magani ya zo aka sa magani, to ranan nan a wannan gidan babu zaman lafiya.
Subhanallah.
Aljanu ne za su yi ta bijirinsu baƙaƙe, a yi ta ganin su ana ehe-ehe, ƙarshe mutanen gidan su gudu su bar gidan saboda wannan damuwan ma. Aka rasa yaya za a yi. A zo a ce a je gidan magani a ce a yanka baƙin ɗan akuya. A je gidan magani a ce a yi sadaka abu kaza. A je abu na a ce a yi kaza. Wata rana shi da aka zo aka roƙe ni na tafi. Kamar nan yanzu idan ba mutum aikin shi ne ba, ya tsaya ya san abun da yake domin ya taimaka ba, ba zai iya shiga inda wannan mara lafiyan take ba saboda warin da take yi.
Subhanallah.
Amma haka na sa face mask na shiga na duba ta, na abin da na ce to ba damuwa. An ce ga abin da yake faruwa, na ce to ni wannan abun ai su yanzu suna gani na sun san abin da ya faru. Daga nan yanzu in su ɗin ne kowa zai kwashe kayan shi ya ƙara gaba. Lokacin nan Allah ya sa na sa mata magani. Sati ɗaya na biyu aka rasa wannan, ina wannan taban ya da ko wannan taban ya yi zurfi, ya yi zurfi.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin da ke zuwa muku daga tashar ta Tauraro Arewa TV, watan a cikin Shahara Talk Show. Watan wannan shiri a kuma lokaci yakan tattauna ne da malam domin warware mana zare da abawa ta abin da ya shafi rayuwarmu da hanyoyin da za mu bi domin samun mafita. Za ta iya yiwa watan kana rayuwa cikin lalura amma kuma ka rasa mafita. Za ta iya yiwuwa kana neman hanyar da za ka samu maganin da za ka samu sauƙin lalura ke damunka amma baka sani ba. Wannan dalilin ya sa muka tantance muka kuma duba muga malam ya cancanta mu zauna da shi a wannan kujera domin ya warware mana zare da abawa kan abin da ya shafi rayuwarmu da matsalolin da muke fuskanta na cututtuka daban-daban. Idan Allah ya sa an yi katari kai kana da lalurar kuma aka dace ka samu haɗuwa da malam, muna sa ran insha Allah rabbi buƙata ta biya. Ba kowa ba ne baƙonmu a wannan rana, shine Malam Ahmad ko Dr. Ahmad Sauki daga Allah. Malam, ina maka barka da zuwa.
Ya, barka ka dai, Malam Mustapha.
Masha Allah. To, jama'a, ina fatan ba za a nesa da mu ba, za a kasance tare da mu a cikin wannan shiri domin jin abubuwan da za mu tattauna da kuma matsalolin da za mu fito da su filla-filla mu tattauna a kansu. Tana iya yiwuwa idan kana da wannan lalura sai ka hanzarta domin ka samu malam don samun biyan buƙata. Amma kafin nan, akwai lokaci muna ƙara muku fatan alkhairi, muna jinjina a gare ku. Muna fatan kuma wanda ya katari da mu ya kasance da mu a kowane lokaci a Tauraro Arewa TV, to muna so a yi subscribing, sannan a yi liking, sannan a yi sharing.
Har akwai wani super ma da Aminu ke kira, to a danna super. Eh, to Allah ya samu dace. Malam, bari mu kalli wata gaba. Duk da mun taɓo abubuwa da ya shafi iska, kuma akwai tambayoyi da yawa kan abin da ya shafi iskan nan da abin da ya shafi watan hanyoyin da za a bi don magance su. Da dama jama'a sun ta kiran mu don neman mafita da kuma da suke so su ganka kai tsaye don a samu natija kan abin da aka sa a gaba. To alhamdulillah, baya ga wannan malam, bari mu kalli wani ɓangare da wasu ke mana tambaya. Wasu kan tambaye mu cewa don Allah malam yana taimakawa wajen lalura ta masu fama da ciwon siga, domin wannan ciwon siga shi ma ya zama ruwan dare gama gari. Sai kaga ciwon siga a ce wane da an san kamar wannan lalura ta wasu manyan mutane ne, a ce wanda ya tara kuɗi, ya tara, ya tara, kamar irin su Aminu yau a ce yau wasu na siga, misali kenan. To yanzu sai ka ji ma wanda bai da ko sisi a ce siga, yaro ƙarami a ce siga. To tambayan da ake yawan yi min shine, shin malam yana da taimako da yake badawa a wannan ɓangare na masu lalura ta ciwon siga?
Gaskiya ne, Malam Mustapha. Wato abin da yake tafiya kamar abin da ya shafi ɓangare na masu lalura irin na siga. So alhamdulillahi, a wannan ma fagenmu ne mukan taimaka da shi magani irin na cutar siga ɗin. Saboda a gaskiya kamar yadda kai kake faɗi, a ciwon siga ya zama ruwan dare. Kuma abu ne, cuta ce wadda za ka ga mutum ya ta kama shi, ana ta fama, ana magani, an rasa ya za a yi. Wani har ta zamanto ita ce silan komawa ga Allah shi. So da yawa mafi akasari abin da mutane ba su fahimta ba, wani zubin a siga tana kama mutum. Kasan shi ciwo ma a jikin ɗan adam kala-kala ne. Akwai cututtukan da suke kama mutum ta wani fanni daban. Menene fannin? Ma'ana, kasan harka ta cuta irin wannan, an san cewa iskokai sukan sa wa mutum cuta. Idan aka ce cuta irin ta iskokai ce suka sa maka, ya zamanto cewa za su iya jona maka sigan, a ta fama a asibiti, a ta fama a gargajiya, a rasa me yake damun mutum. Idan ya zamanto cewa wannan lalurar ta zamanto cewa hanya ce ta iskokai wanda suka haɗa ka da wannan lalurar, to dole fa sai an bi hanyar su. Shi yasa za ka ga ana ta fama da shi wannan cutar. In kuma ya kasance cewa ita wannan cutar kuma, sannan bayan su iskokan masu kambun baka, masu nayi, sukan fake da irin wannan cututtukan domin su cinye mutum ko kuma domin su hallaka mutum, sai a zo a yi ta fama a rasa yaya za a yi, saboda in an gani ba za a taɓa cewa a wane sanadiyan abu kaza ne ya koma ga Allah ba. To shi yasa suke fakewa. Akwai cututtukan da a iri-irin wannan abin ake fakewa da su, sukan zama silar rasa rayuwar mutum. To amma idan ba a fahimta ba, za a yi ta cewa siga, za a yi ta cewa siga, siga ce, siga ne. So amma har mutum ya zo ya koma ga Allah dai a siga za a tsaya, amma sauran abin da ya biyo baya ba a sani ba. To akwai sigan ma wanda take kama mutane. Ita kanta siga ɗin ma za ka ga mutane suna ta fama. Za ka ga mutum da lafiyar shi, da ƙibar shi, da jikin shi, amma yau idan aka ce ciwon siga ya kama ka, idan ka san mutum a cikin wata 2, idan ka zo ka gan shi, in an nuna maka shi, in dai har cutar siga ta kama shi sosai, ba za ka gane shi ba. Za a yi ta nuna maka wane wane ne fa, sai ka yi daga sai ka gane shi.
To ba fata muke wa malam. Misali a ce kamar ni yanzu haka nake dan mara kiba na, sai na kaman ka haka?
Sai ka dawo kamar ni.
Na fahimta.
Kwarai da gaske. To iri-irin abubuwan da yake faruwa da al'umma, wanda kuma za ka ga cutar nan idan ta kama mutum, za ka ga mutum yana ta fama a asibiti. Wani ko da yaushe yana da, ko da yaushe sai an mai allura. A kowane rana wani sai an mai allura sannan ya iya samun zaman lafiya. So da yawa za ka ga a iri-irin wannan abubuwan takan kama mutum, ka ga wata tana mai miki. In ta yi mikin nan sai ka ga sai a hankali ana ta magani.
Kamar ciwo kenan ya fita, yana fitar da ruwa haka?
Kwarai da gaske.
Na gane.
Idan ta mai mikin nan sai a hankali, sai ka ga ana ta fama da mutum a shiga nan abu abin nan ma mikin nan ba zai taɓa warke.
So da yawa ai cutar sigan tana kama mutum ba a san cewa cutar siga ba ne ba. Shi yasa ake so idan lalura ta kama ka, ka yi ƙoƙari ka san yaya za a yi ka tabbatar da wannan wace kalar lalura ce. Shi ne ma za a iya gano tabbatin cewa menene ya kamata a tsaya a yi domin magani. Saboda sau da yawa za ka ga wasu cuta ta kama su ko ciwo ya kama su. Wasu za ka ga ana cewa kansa ne kuma ba kansa ba ce ba, wataƙila siga ce. Sai a zo ana ta maganin kansa, ai ta yin maganin kansa tana caɓewa. Kafin a gane cewa wannan lalura ta siga ce, abu ya yi nisa da yawa. Sai ka ga tarin caɓe, sai ka ga shi ne za ka ga har ko a yanke ƙafan mutum ko a yanke hannun mutum, abu dai yana ta tafiya, tana ta ci, tana ta ci, tana ta ci, sai a rasa yaya za a yi a samu mafita. To shi yasa ake son idan lalura ta kama ka irin wannan, ka tabbatar da kowace kalar lalura ce. Don ita kanta siga, gaskiya al'amari a wannan zamanin dai mutane da yawa suna fama da cutar siga. Wannan a taƙaice kenan ɓangaren abin da ya shafi masu ciwon siga.
To amma algafata malam, shi ciwon sigan nan akwai ta hanyar da aka santa mafi sauƙi da ake kamuwa da ita, ko gado ne wasu ke da shi na sigan, ko kuma dai daga cima ne, ko me ke kawo ciwon sigan?
Eh to, kamar siga abin da yake kawo shi, wasu suna da gadon ta ne. Eh, akwai wanda wasu gado ne suna gada a wajen iyayensu, wasu har kakanni kakanni ma tana zuwa. Da dai mun san cewa kafin ka samu mutum yana da ciwon siga ma aiki ne. To amma lalurar sai ta dawo ta zama ruwan dare. Kaman akwai cututtuka da yawa da a ɓoye suke, amma yanzu sun bayyana saboda irin cimar da muke yi a yanzu. Mu mafi akasari mutane akwai abubuwan da ya kamata mu rinƙa kiyayewa amma ba ma kiyayewa ma. Shi yasa za ka ga mutanen da, a da za ka tadda mutanen da wasu ba su yarda su yi rayuwa ma ba maganin gargajiya ba. Idan aka haifi yaro tun daga farkon haihuwar shi har zuwa a yaye shi har ya girma, ana mai me? Ana ƙoƙarin mai amfani da maganin gargajiya.
A ce dauri, a ce wannan, a ce
Yauwa, to sai kaga duk wasu ƙananu ƙananun cututtuka da wasu abubuwa wannan yaron bai tare da shi.
Ni kakata ma wani kwatanniya ne, kwatanniya ake sa ni.
To ka gani. So kaga a ire-iren wannan shine za ka ga mutum ya tashi da lafiyar shi. Kuma a so da yawa mutane wasu ba ma sa yarda da maganin gargajiya a yanzu. Cutar ce ta maganin gargajiyan ce za ta kama ka, za a yi ta yawo a asibiti kuma fa ba maganinta. Ita wannan cutar sai a yi ta yawo a ce kuma ana neman maganinta a asibiti. Kaga abin da ba zai taɓa yiwuwa ba. A ita wannan siga ɗin, wato a da za ka ga cimar da muke ta yanzu, kamar yadda na faɗi ɗin, da ta da ba iri ɗaya ba ne ba. Akwai abubuwa na cima da suke shigowa a zamanin yanzu wanda wasu da yawa sukan haddasa wasu cututtuka banda sigan ma. Shi yasa za ka ga mutane yanzu, za ka ga mutum wani shekara 50, wani 60, wani 70, wani idan ka gan shi in aka ce maka shekara shi 100 yadda za ka yi. Saboda me? Saboda irin cimar da yake faruwa. Yanzu akwai mafi akasari kamar abin da ya shafi irin su daddawan miya haka. To ire-iren wannan sukan haddasa wasu matsaloli da wanda al'ummar yanzu ba san cewa akwai irin wannan matsaloli.
Kamar na zamanin nan da ake da domiya ta ainihin da ake sa su kamfani kamfani, ba irin ainihin tamu ta gargajiya ba ta kalwa.
Kwarai da gaske.
Na gane.
Eh, irin wannan to shine suke kawo irin wannan matsalan, ka ga mutum shekarun shi, mutum mai ƙananan shekaru sai ka ga ya ɗimunce, sai ka ga ya abin nan, sai ka ga in aka nuna ma mutum shekara 50 aka ce maka 70 ne ko 80 ne, ya ka yadda.
Subhanallah.
To ire-iren abin da yake tafiya kenan ɓangaren shashin masu ciwuwuka irin na siga haka.
To yanzu malam, kamar masu korafin ciwon sigan nan, mai masa albishir in cewa akwai wannan maganin a wurin ka za a samu?
Wannan ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah, akwai tambayoyi da yawa da suka shafi masu ciwon siga da kuka aiko min. Malam ya tabbatar da cewa ga masu buƙatar ciwon siga za ku tuntuɓi malam domin samun mafita. Sai dai kar a manta, akwai masu kiran malam sai sun ta kira sun samu wani, amma suna so su yi magana da malam kai tsaye. Ko a wancan karan mun tattauna, malam ya ce in baka same shi kai tsaye ba saboda yanayin ayyuka, to a nemi Mustapha. Amma ni na riga na yi bayani, in ka kira ni za fa ka biya ni.
Shine gaskiyar magana. Ka san zirga-zirga, malam.
A'a,
In tashi nemo ka in yi wannan ba ƙaramin aiki Amma da an ɗan jefe ni da ɗan wani abu sai in ji sai in falla a guje.
ba. Ba ƙaramin aiki. Sai ka ji Ka falla.
Amma ce malam ga waya ku magana. To Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Malam, ya ake ana yawan samun ciwon siga, sai ga ana cewa da hawan jini suna maƙale wuri ɗaya. Ciwon siga da hawan jini. To idan masu ciwon siga nan sun ji yanzu cewa su samu magani, masu hawan jinin ma akwai maganin su a wurinka?
Eh, akwai maganin hawan jini ƙwarai da gaske.
Na'am.
Ai su kusan suna tafiya da juna ne. Zai wahala ka ga mutum yana da siga bai da BP.
Na'am.
Ƙwarai da gaske.
Na'am.
Eh, wannan ɗin insha Allah akwai magani.
To alhamdulillah. To bari mu kalli wata gaba kuma, malam. Akwai matan da ke ta ƙorafi, su masu aiko min da saƙonni, suna fama da yawan zuban jini.
Eh, na'am.
Ka ga mace ba al'ada take yi ba amma jini ya tsaya mata. Wata kuma daga al'adan sai ga jini ya tsaya mata. Wata kuma haka kawai sai ga jini ya ta zuba, ya ta zuba, a rasa yadda za a yi.
Ƙwarai da gaske.
So wannan wace matsala ce? Sannan kuma malam, ga masu wannan tambayan akwai mafita? Ma'ana akwai maganin wannan a wurinka?
Eh, na'am, wato abin da yake tafiya game da su irin masu wannan tambaya ɗin, su wato hanyoyi ne da yawa.
To.
Ba hanya ɗaya ba, ba biyu ba.
To.
Kaga akan yi ma mace sihiri a sakan mata da jini.
Na'am.
Wani yanzu yakan yi amfani da damarsa, wataƙila ko ya taɓa neman ta, wata ba a bashi ba ko kuma ba su daidaita ba. Wani kuma ya iya ya taɓa aurenta ya sake ta, ya hana ta zaman lafiya a irin wannan fannin. So akan yi ma mace sihiri a sakan mata da jini. Wata sai kaga ta ɗau watanni tana fama da wannan lalura. Wata za ka ga ta ɗau shekaru, shekaru ma tana fama da wannan lalura. Ana ta fama da magani, a shiga nan a fita nan. So in ba an gane cewa eh lalle wannan sihiri ne aka mata ba, aka bi hanyar da za a magance, aka magance ba, to sai ka ga lalurar tana nan tana daɗa girma ko da yaushe. Sannan abu na biyu, akwai iskokai. Iskokai ma sukan sakan ma mace jini.
Jini. Na'am.
Hakanan idan suka ga dama, iskokan da suke sakan ma mace jini, ko da yaushe idan suka so su sakan mata jini, a ba wai maganan wai a ko al'adanta ya kusa ko a menene ko menene ba, za su rinka sakan mata da jini a ko da yaushe. A yi ta fama kuma a yi ta magani ya ƙi tsayawa.
Tsayawa.
A yi ta magani ya ƙi tsayawa. In ba an bi hanyoyi irin na wannan iskokan ba, abin ba zai tsaya ba.
Na'am.
Sannan masu kambun baka ma sukan tari sa'a su a kan irin wannan fannin.
Na gane.
Su ma sukan sakan ma mace jini a irin wannan tafiyar. Ka san a irin wannan ɓangaren, kamar yadda ka ji na ce maka, akwai abubuwa da yawa da suka shafi wannan ɓangare na zubar jini da mace take yi. So wata kuma za ka ga daga lalacewar ciki ne sai abin ya faru.
Na'am.
To amma lalacewar cikin su waye? In ka duba ka ga wannan abin ya faru daga lalacewar ciki, mace tana ta zubar jini ya ƙi tsayawa, to za mu dangana su sai mu koma ɓangaren iskokai. Sai mu ce wannan iskokan su ne suka haddasa mata da wannan damuwa. Ƙarshe za a yi ta magani a asibiti, ga abin da ake so a yi, amma abin ya ƙi yiwuwa.
Na gane.
To ire-iren wannan a ɓangare a abubuwan da suke faruwa kenan ta wannan gefen.
Na fahimta. Na'am. To yanzu ga masu wannan lalurar su ma ƙanƙararsa a kunne kenan.
Eh, wannan insha Allah.
Akwai magani.
In Allah ya so ya yarda.
To Alhamdulillah. To tunda ka taɓa wannan ɓangaren, malam, bari mu kalli irin matan nan masu kamar kwantaccen ciki.
Eh, na'am.
Za ka ga mace cikinta kusan a ce akwai ciki, wata an je asibiti a duba babu, duk da ka taɓa mana wannan bayanin a baya.
Ƙwarai da gaske.
To wata kuma sai ga akwai cikin amma sai ta ƙi haihuwa. Ko haihuwan ta ƙi zuwa.
Ƙwarai da gaske.
Naƙuda yau, naƙuda gobe, wata ma sai ga ta kai shekara 70 sai a ce tana da kwantaccen ciki a jikinta.
Ƙwarai da gaske.
Akwai matan da na sani a yanzu haka tana da shekaru amma har yanzu akwai ciki a cikin jikinta.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Kuma ta ce shi mahaifin yaron ko uban ɗan ya san cikin shi ne, amma kuma ba sa tare. Har na ce to wannan ko ana iya zuwa kotu a takarda da cewa akwai ciki na a jikin ran ta haife shi ya zama dai jinin shi ne.
Ya zama jini Haka ne.
Ko ba shi yana da gadon shi. To malam, wannan kwantaccen cikin me ke faruwa ne?
Wannan iskokai ne ai. Ai dai in ka ji an ce maka kwantaccen ciki, matsala ce ta iskokai.
Na'am.
Eh, matsala ce ta aljanu, su ne suke haddasar da wannan matsala.
Na gane.
Wani zubin idan iskokai suka shiga cikin wannan lamarin, wata ita shekara 3, 4, 5, Har shida da juna biyu. Kai, ni na taɓa yin case ɗin wata mata takwas ma.
Subhanallah.
A nan Plateau, shekara 8. Shi cikin ma ya zo ya zauna saboda an bi masu magani, an bi ina ne, an bi ina ne, amma cikin gashi ya zauna, amma haihuwa ta gagara.
Ko shi na kai ma takwara?
Abin da shi.
Wanda takwara wata.
Wannan na Nasarawa ne.
Na fahimta.
To shi ya zo ya zauna, amma haihuwa ya gagara. Sai naƙuda ta taso ranga-ranga, sai abu ya tsaya.
Subhanallah.
Ana ta yi, ana ta yi, ana ta yi, so sai aka ba su shawara. Aka ce su zo su same ni. Mijinta ya taso, ya zo ya same ni. Muka yi maganganu. Bayan mun yi maganganun da za mu yi akan wannan matsala, suka fahimtar da ni kan ga abin da yake tafiya, ga abin da yake tafiya. Amma ni da ke ina da wani abu. Yanzu kawai haka nan kai tsaye ka zo ka ce mun abu kaza yake damun ka, ni ba zan yarda da maganan ka ba.
Ya gane.
Amma abin da na tantance ya bani result ɗin, shi zan yi amfani da shi.
Na gane.
Saboda sau da yawa za ka iya zuwa ka je ka ce, ko kuma a ce maka abu kaza ne ke damun ka, kuma ya kasance ba wannan abun ba ne ba. To amma idan na tantance da iya baiwar da Allah ya bani, na tabbatar da cewa wannan damuwan ne, to sai mu bi hanyoyi irin na wannan damuwa, sai kaga an samu sauƙi.
Watan kar a zo ana ciwo daban, magani daban.
Yauwa. To ina faɗa maka, wannan matan da muka ɗora ta akan magani, bata kai kwana 3 ba.
Allahu akbar.
Sai Allah ya kawo haihuwa. Allah ya kawo, a naƙuda ya tashi, aka zo aka faɗa min, aka ce min kaza, na ce to in Allah ya so ya yarda, da dai ta kwanta, amma yanzu ɗan in Allah ya so ya yarda zai zo duniya. To kuma haka aka yi, cikin ƙanƙanin lokaci Allah ya sa ta haifi yaron nan da kanta.
Namiji ne?
Namiji ne.
Ka ce a sa Mustapha ba. Eh, a sa Mustapha.
To gaskiya ne, hanyoyi so da yawa ka san ba za ka ga ba a ta scanning, a ta zuwa ina ne ba cikin abu ne. Irin wannan ma in namiji ba mai ganewa ba ne, ya haɗa su faɗa, sai su ta faɗa da junansu. A ce kaza, a ce kaza, shi ya ga wahala yake ta yi, ciki ya shekara 1, 2, 3, ana ta fama, a ce ciki ne, kuma a ce an rasa shi, a ce an je scanning, a ce wani sai ya ga kamar matar ce take wahalar da shi, ko ba haka ba ne ba. Tsari ne na iskokai ɗin. In mace tana da irin wannan iskokan masu kwantar da ciki, to haka ne. Za ka ga ana ta tafiya akan wannan turba, an rasa yaya za a yi. Amma daga ƙarshen Allah ya sa an ci karo da magani, an ci sa'a, ƙarshen abin ya zo, sai ka ga an samu an haifi ciki.
To su ma masu wannan rukunin kana maraba da su.
Ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah, kuma kun ji, in kin san akwai kwantacce a jikinki ko babu, kin kai shekara 70 ko 80 kina jin motsi, to ki zo malam. Insha Allah wannan shekara kuma ta iya haihuwa malam.
Ƙwarai da gaske.
Allahu akbar.
Ai dai da cikin, insha Allah.
Shekara 80.
Ai so da yawa akwai wata da na sani bata kai 80 ɗin ba. Bata taɓa haihuwa ba a duniya.
Allahu akbar.
Lokacin da suka zo wajena a Lagos ne, Bayarabiya ce. Asalinta 'yar Ogun State ne. Ta zo ta same ni a Alaba Rago, a ofis ina a wajen. Lokacin ina da ofis a Alaba Rago. Wallahi wani ikon Allah, lokacin nan ta ce ita dai ta ji ta gani, tana son karɓan maganin nan. Saboda ba ta haƙura ba, ko Allah, tana ta roƙon Allah ko Allah zai kawo, kuma sai gashi Allah ya kawo. Da ya tashi sai ya ba ta 'yan biyu.
Allahu akbar.
Lokacin da ta samu juna biyu, da ta tashi haihuwa, 'yan biyu ta haifa.
Allahu akbar.
To ire-iren wannan abubuwan suna faruwa. Wata za ka ga mata daɗe ba ta haihu ba. Ana ta fama. Wasa a ce menene, a ce menene, a ce ba irin abin da ba za a ce ba.
Gaskiya ne.
To amma idan Allah ya kawo ƙarshen abin, sai ka ga kamar an yi ruwa an ɗauke.
To ina ga masu misali irin matsalar rashin ma ɗaukar cikin, a ce infection ne, ai ta fama da ciwon ciki, musamman yaran mu yanzu, ka ga ma yarinya budurwa aure a ƙare, ai ta wahala har namiji ya fara gajiya. Dama saurayi bai san auren ba, yanzu ya je ya ɗauko ta a gida ya kawo ta, sannan ka ga yarinya kullum ciwon ciki, a ce infection, a je a gwada a ce ai kaza, matsaloli irin to kuma shi ma wannan aka ce yana hana haihuwa. Ya malam ya kalli wannan?
Eh, ai ƙwarai da gaske. Ka san shi hanyoyin da yake hana haihuwa, hanyoyin suna da yawa. Kamar yadda na yi bayani sauran baya, na yi wancan bayanin, wannan kuma yanzu shi ma zan warware wannan bayanin. Wato abin da yake tafiya ɓangaren infection, mata Wasu ba su san illar infection ba. In mutum ya san illar infection, yau idan ya ga infection a tattare da shi, to ina ganin ya fara zagayawa neman magani, ba zai tsaya ba sai ya ga cewa ya ci ƙarfin wannan infection ɗin.
Gaskiya ne.
Saboda me? Saboda infection yana haifar da abubuwa daban-daban. Mu kalli ma ɓangaren haihuwa ɗin, ai infection ɗin yakan ɓata musu da wata-wata. Idan mace wata-watan ta ya ɓace, kaga ba yadda za a yi ta samu juna biyu. Za a yi ta fafatawa, wani wata ma ta ce wani ne mata, wata ma ta ce a ce iskokai ne, wata ma a ce kaza ne. Amma wani zubin matsalar nan ta infection tana nan ita ce. Wata a duk lokacin da za ta yi al'ada sai an yi da gaske, wata sai an tsaya a kanta saboda wahalar da wannan infection ɗin yake bata. Wata ana sauran kwana 2 ko kwana 3 za ta yi al'ada, to ta dinga ciwon ciki ne, mara ne, tana wahala, ba inda za ta galabaita kafin wannan wata-watan ɗin ya zo. Wallahi ya zama aiki, sai har ta sha wahala na wannan lokacin. Kuma wannan abin infection ne yake kawo haka. To shi yana da hanyoyi daban-daban. Bayan ɗin ya hana haihuwan, ga wahalarwa da yake kawowa wajen shi wannan wata-wata ɗin. Mata za su yi ta wahala, su yi ta wahala, su yi ta wahala ɓangare da ɓangare ba. Sannan yakan ɗauke al'adan kamar yadda ne bayani. In ya ɗauke al'adan, babu yadda za a yi a samu juna biyu. Wani zubin rashin haihuwa ai shi ɗin ne. Ai ta fama, ai ta fama, a ce kaza, a ce kaza, shi ɗin ne dai. Sai an bi hanyoyi irin na infection ne. So da yawa infection ɗin yakan hana zaman aure. Kwata-kwata yakan hana zaman aure. Saboda mafi akasari macen da infection ya mata chronic ba za ta rinƙa yadda da namiji ba.
Na gane.
To kaga idan aka samu wannan matsalar, yanzu a ce mutum ya yi sabon aure, a ce wannan mata in dai har wannan angon zai kusance ta, sai an yi rikici, sai an yi waye, sai an yi waye. To kaga daga nan wani abu zai shiga ciki. To in wani abu ya shiga ciki, in aka sake, sai kaga cikin ƙanƙanin lokaci kaga aure bai je ko ina.
To ko shi ne ake cewa da anguriya?
Ƙwarai da gaske, shi ɗin ne ai. Shi ɗin ne ai. Ai ta fafatawa, ai ta fafatawa, a rasa yana. Saboda me? Maimakon mace ta ji daɗin aure, sai dai ya zama mata wahala. Wahala, tunani ma take yi, tana tunani.
Ka tuna min da wata da take so ta ban dariya, ta ce wa da Allah wai ita kamar infection, wai ana saduwa aure ita ce kamar ana mata dakan sakwara. To kaga mallam kuwa dakan sakwara kuma Allah ya sa ma a samu ne uwana yan Ibo za su iya dakan sakwara, kaga an samu matsala.
Lalle dai ka.
Ta ce wallahi ba ta sha'awar kwata-kwata saduwa da mijinta.
Haka ne, yana ɗauke sha'awa kwata-kwata. Ai ta fama a rasa yadda za a yi. Kuma sau da yawa ka san akwai wanda yake haddasa musu ma da warin al'aura.
To gabansu yana wari.
Kwarai da gaske. Duk abin da za su in ba Allah ne ya taimake su suka samu maganinsa ba, ko menene, komin wankin da za a yi yana ne, kowane kalan ko menene za a rinka sa mai, warin nan yana nan. Dole sai an bi hanyoyin maganinsa.
Wata kwanaki ko ta mun magana cewa wai akwai wanda zai aure ta, har an fara magana sai aka dakatar maganan, ko shine kauce saboda ya ce wai tana warin gaba. To kaga kenan wannan magana ta fito kenan, malam.
Kwarai da gaske.
Dan har muka yi magana tana maganar magani, na ce mata to za a duba ga yadda za a yi. To wato yana haifar da warin gaba.
Yana haifar da warin gaba. Kwarai da gaske.
To yanzu wayannan su malam akwai mafita?
Kwarai kuwa, akwai mafita sosai.
Akwai maganin su.
Akwai maganin su.
To idan kin san kina fama da wannan matsala ta infection, insha Allah za ki zo ko ki kira lambobin da malam zai ba da domin samun malam da kuma samun mafita. Masu kallon mu, kai tsaye muna tare da ku ne yanzu daga tashar ta Tauraro Arewa TV a cikin shirin mu na Shahara Talk Show. Muna tare da Dr. Ahmad Sauki daga Allah. Muna warware waɗannan matsaloli ne domin samun mafita ga masu aiko mana da saƙonni na irin waɗannan matsalolin. To bari mu kalli wata fuska. Akwai masu tambayar mu cewa shin ta ɓangaren taɓin hankali, kamar masu fama da hauka ko ɗan gigice ƙwaƙwalwa, malam yana kallon wannan ɓangaren ko akwai wata mafita ta ɓangaren wannan lalura?
Kwarai akwai mafita. Wato abin da yake faruwa ɓangaren masu taɓin hankali, ka san akwai wanda za ka ga iskokai ne suke ba da wannan matsala. Akwai kuma wanda za ka ga sihiri ne. Duk da sihirin ma idan an yi shi akan haɗa da iskokai ɗin. Akwai kuma wanda za ka ga Wasu shaye-shaye ne ke taɓa musu ƙwaƙwalwa. Wasu kuma za ka ga yanayi ne kawai na juyawan ƙwaƙwalwa. Ana samun duka irin wannan. So abin da ya shafi ɓangaren masu taɓin ƙwaƙwalwa, duk wani abin da za a yi, idan mutum ya fuskanci cewa ga abubuwan da yake faruwa, so kowanne ana bin shi da fannin shi ne. Idan ya kasance cewa ɓangaren iskokai ne, to dole sai an bi wannan ɓangaren iskokan a samu abin da ake buƙata. Idan ya kasance cewa ɓangare ne na sihiri, to sai an bi wannan ɓangaren na sihiri sannan me a samu abin da ake buƙata. To haka haka duk wani abin da ya kasance irin wannan, sai an bi hanyoyi na wannan hanyar sannan a samu dacewa. Shi sa za ka ga wai wasu suna cewa, wai ka ji an ce wai mahaukaci idan yana dariya bai warkewa. Wannan ba haka ba ne ba. Allah ya riga ya mana bayanin cewa duk wata cuta kafin ya yi ta ya riga ya yi maganin ta, kuma haka ne ai. Duk abin da ba ka da shi ko baka san shi ba, to ka tsaya iya nan inda Allah ya aje ka, shi ne kawai. Amma babu wata lalura ta hauka wadda ba a warkewa, babu ita.
Na so dan yi karambani da wani ya ja mu hankali in ce maka wa yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa huwa. To wani ya ja hankali na, ko da yake ya dan ja hankali na akan cewa da Allah idan ina kawo aya dan riƙa duba bakaken kafin kawo. To abin da nake magana nan kullum idan muna tattauna da Aminu ma tattaunawa, wani lokacin ayar takan zo ne.
Haka ne.
Kaga ba tafsiri ba ne, ba ta zauna yi nazarin cewa yau za mu karatu daga sura aya kaza zuwa aya kaza, sai dan yi nazarin ta.
Yau za mu karatu. Wannan haka Wannan haka yake.
Na yi wata magana ne inda ake cewa azzani to wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. To ashe wurin faɗan sai na ɗan yi ƙarin don ma guda biyu, sai na ce fajlidu kullu wahidin minhuma. To shine ka san dole akwai, kamar yadda ya ce ma, akwai masu ɗan sauran kuskure, wani ma kuskuren zai yanka sai ya amfani da shi sai ya je isar da sako.
To ai Mu'ujizar Qur'ani ta wuce nan.
Alƙur'ani. To dai da hankali sai na ce to da Allah sai ya ce ma akwai da na ce kullu da kuma wahidun, ka gane? So kaga maimakon azzaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma, kaga Allah ya saka mashi da alkhairi, yayi ƙoƙari domin ya tunasar da ni.
Gaskiya ne.
Amma ga masu ɗaukan kuskure, dan kai abu a Qur'ani ka faɗi kuskure a je kuma a dinga yaɗa shi, kaga wannan shi su suke da ma kuskuren babba.
Dinga yaɗa shi,
Sannan na biyun su, idan za a ba da maki, ya kamata ma a bani maki, amma a aiko da sadaka. Kasa ina son sadaka ni malam, aiko da sadaka sai a bani maki.
Wannan haka yake.
Bari mu ɗauki misali, sai na ce azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda.
Ya ta jalda.
Misali ko wahidin minhuma mi'ata jalda. Kaga idan muka ɗauka daga azaniyatu wazani inda na tsaya wannan wurin, kaga akwai harufa, akwai harafi akalla guda kusan 37. Za a samu wasali 33. Misali, kaga wasali 33, harufa 37, idan kaɗa zai baka nawa kenan? 30 30 60, bakwai uku 10, kaga 70 kenan. To kaga ya kamata a yi min adalci, a 70 na faɗi biyu.
70 ka faɗi biyu.
Ka fahimta?
Eh.
Kaga ina tsallake.
Ka tsallake.
To amma tun Alkur'ani shi ba a mashi wannan, baka ce ai kuskure kuma ban yi shi da gangan ba.
Ƙwarai da gaske.
Misali ya zo ne bayan ya dawo da hankali na sai na duba. Na taba ba da misali wata a rediyo na ma nake magana, sai nake cewa al-yawma naktimu ala afwahikum wa tukallimuna aidi. Ashe inda ya kamata sai ce al-yawma naktimu afwahikum. Kaga al-yawma naktimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. So kaga wurin wannan din shi wani ya ji sai ya kira sai ce malam wurin ne ya kamata dan gyara, kuma ni ba malami ba ne, karambani ne irin na Mustapha. Saboda haka wanda ke ɗaukan kuskure nan, dan auta ya wani program a nan gidan, wurin kawo aya sai ya dan yi kuskure. Na tsinci wannan a social media da yawa wurin wannan kuskuren da ya kawo na ayan Alkur'ani. To amma ba kyau idan mutum ya kuskure ka ɗauki kuskure ya zama shine abin yaɗawa. To kaga kai ma ka samu zunubi kenan. Idan shi a rashin sani ko a kuskure yayi, ba abin nan a kuskure ya karanta, kai ka yaɗa dan a gane, a ga lagon shi ko a ga wani abu.
Kai ne ka samu zunubi.
Kaga zunubin ya koma gare ka. Saboda haka muna godiya, kuma insha Allah zan kama bakina wajen kawo aya. Ni ba malami ba ne ni, in kana so ka ji karatu ka kawo sadaka insha Allah.
To ai Malam Mustapha, idan mutum ya lura, asalin kangaren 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 din marubuta Wani zubin Qur'ani yake shi yakan shige musu a rasa yadda za a yi.
Kwarai da gaske. Yana ɗauke masu. Kwarai da gaske.
Sai me? Sai almajiran su ta da su.
Kwarai da gaske. Yanzu nan muna hanyar zuwa nan, sai na ga wani gangaren a hanya. Sai nake nuna mana ce ga wannan mutumin gangaren ne. Wata ran misali yake ake karatu, sai wani aran mai gyara. Kaga yadda jikin shi ya fara tsama ka ina tsaye, sai na taka alarama na ce karka, na ce ka ɗauki wannan gyaran da kai.
Sai ce a aran ma ai kaza kaza kaza. Wannan gyaran da ya mai in yi wasa ya jefe shi.
Sai ya jefe shi.
A'a, Ka fahimta?
Ƙwarai kuwa.
To saboda haka ba wanda ya Qur'ani shi dama shi gangaren ne gaba ɗaya shi kan shi Qur'ani.
Ƙwarai da gaske.
Eh, kuma kitabun ne azizun ne, mabuwayi ne shi. Ba wanda zai ce shi gwani ne ya fi kowa iyawa. Saboda haka an ji kuskure da Allah gyara mana, muna maraba da gyara. Amma dai a maki 70 ya kamata a bani, na faɗi biyu, ya kamata a taimaka min Aminu ko da sadaka a turo.
Ai, ka ci. Gaskiya ne.
Yawa ni na son sadaka wala.
Gashi kuma ana watan Yauwa.
Yau ana wata azumi. Allah saka da alkhairi. To muna fata masu fama da wannan lalura kun ji abin da malam ya faɗa, sai dai abin da ba sani ba. Malam, kana jinya na mai taɓin hankali a kawo ka aji shi a gidanka?
Eh, nakan aje shi.
To.
Ƙwarai da gaske.
To.
Eh, nakan aje shi. In ya kama aje mutum, za a aje shi.
To.
In ya kama a rinka ma mutum magani a inda yake, za a yi.
Kamar yi kwanaki ko watanni ko shekara misali?
Ƙwarai da gaske.
Baka tsoro ta magwalu malam? Ko ka fito daga cewa wuuu ga Allah ka so na mahaukacin ya kalle kai gaban ka ya faɗi.
Ƙwarai da gaske.
To.
Ƙwarai da gaske.
Na'am.
Mukan aje, ka san kowanne mukan aje fanni fanni.
Na fahimta.
Eh, wane da wane ko iya aikin ku kula da wanda suke da taɓin hankali.
Na gane. Idan an tabbatar da yana taɓin hankalin, to ya maganan cima da wasu abubuwa na kula da lafiyarsa da wasu abubuwa duk ana ɗaukar ɗawainiyar wa'innan abubuwa?
Duka ana ɗaukan ɗawainiya.
Na fahimta.
Ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah. To kun ji masu wannan tambaya, ga inda amsa take. Sai a nemi malam. Idan ka rasa malam kai tsaye ka nemi Mustapha, amma ka tabbatar da cewa za ka biya ni. Ina yawan faɗan biya, wani ce a'a ni biya na ake. Insha Allah rabbi sai haɗa ka da malam. To malam, bari mu kalli batun da kai kwanaki kan maganan karaya. Masu karaya, karaya, karaya. Malam na ɗori da kanshi ne ko wasu yake sa suna yin ɗorin, ko ya al'amarin yake? Tunda yanzu ka cika da masu taɓin hankali, ko su su riƙe mutum gam sai an ɗora shi. Ka san mai taɓin hankali yana da ƙoƙari.
Ƙwarai da gaske.
In ka ce riƙe mun shi, zai riƙe mutum gam.
Gam, ba saki, ba saki. Ba saki.
Ba saki.
Eh, wato abin da yake tafiya kamar abin da ya shafi karaya.
Na'am.
Nakan yi ɗauri.
Na'am.
Amma kamar a yadda ka sani, wani zubin idan abubuwa suka man yawa, mu kamar yadda ka ji na faɗa maka, wannan abin gado ne.
Eh, kowane ɓangare akwai shi a gida.
Kowane ɓangare. Akwai abin da ma zan ce mahaifinmu shine zai yi.
Yana nan da ran shi Allahu akbar.
Yana nan da ran shi haka.
Allah ƙara
Akwai kuma abin da zan ce wannan aikin ƙashin babban yayanmu shine zai yi.
Na'am.
Akwai kuma abin da idan ba ni da uzurruka da yawa, ni ne ɗin nan, ni ne zan yi.
To alhamdulillah.
To ƙwarai wannan hanya, ka san ɓangaren ƙashi akwai abubuwa da yawa da suke kasancewa a cikin harka ta ƙashi wanda yake ba maɗaura wahala. Wato abin da yake ba maɗaura wahala, idan baka da idon gani sosai, akan baka a baya. Barin da ake maka a baya, saboda mafi akasari akwai karayar da take zuwa da sammatsi. Menene sammatsinta? Wani jefe shi za a yi a kan hanya, zai ƙuliƙulin kubura da ƙarfe ya faɗi ya karye. To ka sani cewa fa idan jifa ya shigo ciki, akwai wani abu na daban.
Gaskiya ne.
Dole sai an bi hanyoyi irin na jifa sannan fa a iya ɗaura wannan ƙafar. Irin shi ne zaka ji ana cewa ai wane ya ƙware, a ɗauka a kai wajen wane, sai a kai wajen wane na ga kuma ba haka ba ne ba, abin ya ƙi yiwuwa. Ai ta yawo da mutum, ƙarshen ta dai mutum yana zaune. Zaman nan dai da ake so kana zaune ba yadda za ka yi, saboda me? Ba a gano logan shi wannan abin da ya faru ba.
Na fahimta.
Wani zubin kuma masu kambun baka sukan yi amfani da wannan. In suka so shan jini ko wani abu, sukan yi amfani da irin wannan abubuwan, sukan sa azze wani ya karye, wani ya mutu, wani gashi nan dai abubuwa daban-daban. In ka shiga hali na karaya irin wannan, to ka sani cewa ma fa sai an biyo ta bayan gida. Dole sai an bi hanyoyi irin nasu. Sannan idan wannan abin ya warware a ɗaura ka, nan ne za ka iya miƙewa.
To ina wanda ake cewa malam ƙashi ya fita sai an nemo an mai da shi a wurin, ko a ce sai ya toho tukunna sannan wurin zai koma yadda ake buƙata?
Eh, ai ƙashi, ai a misali yanzu kamar ɓangaren mu mafi akasari a yanzun nan ko ƙashin mutum ya yi raga-raga, in dai da ƙashin mukan jajjona shi kuma mutum yakan samu lafiya ma. Eh, shi aiki na ƙashi ya danganta da yanayi. Wani zubin za ka ga an ɗaura mutum, ka ji ana cewa mutum ya ɗau shekaru yana abin nan. A familin mu ban taɓa ganin wanda aka ɗaura shi ha'i zuwa tun da aka haife ni ha'i zuwa yanzu
Bai taka ba.
Bai taka ba ma a cikin wata 2. Ban taɓa gani ba.
Duk tsananin karaya.
Hasali ma ni mahaifinmu tun da nake ban taɓa ganin ya yi ɗaurin sati 3 ba. Duk tsananin karaya ban taɓa ganin ya yi ɗaurin sati 3 ba. In dai haka ga ya ɗaura ka sati 1, sati 2, ƙarshen ta za a kwance. Sai dai a bi da shafi A hankali za ka take.
To malam, ina waɗanda aka ce akan ɗora mutum daga nesa, yana gidan shi a kwance kuma ana ɗora shi, duk yana faruwa haka?
Yana faruwa. Kamar dangin ɓangaren familin mahaifiyarmu sukan yi wannan abu.
To wata malam, kai ta ga hagu da dama duk ka Na'am.
Ƙwarai da gaske. Kamar ɓangaren mahaifiyarmu, su kuma suna da irin wannan gadon saboda su wanzamai ne.
Na'am.
Eh, su wanzamai ne. To suna da irin wannan gadon.
Na fahimta.
Yana faruwa sosai kuma ana yi ƙwarai da gaske.
Na'am. To bari mu kalli wancan magana, ka sa jikina yayi sanyi.
Na'am.
Watan yawan haɗurrukan da ake a hanya yana da nasaba da abin da ka faɗa, saboda abin da ya sa mahaifina, Allah ya gafarta mishi, ya mun wata magana wata shekara zan je wani wuri.
Na'am.
Sai ya hana ni. Sai ya ce kar in je. Ya ce ko ya sani ko bai sani ba kar in je. Ya ce wa'innan mutanen suna iya ja maka haɗari a hanya.
Ƙwarai da gaske.
Yanda ka faɗi wannan magana ka gaya min. Ya ce kar ka je, amma in lokacin zuwan yayi zan ce ka je.
Zan ce ka je.
To kuma alhamdulillahi har ya rasu bai ce in je ba, kuma ba zan je ba har yau.
Lalle.
A ni ba zan je ba.
A ƙwarai da gaske.
Ya ce in lokaci yayi zai faɗa min in je. To kuma kafin ya faɗa min Allah ya mai rasuwa. To ni ina nan ina jira.
Gaskiya ne.
Mu ne ake ce mana wai kifa inda amrihi. Muna nan aka umarce mu a tsaye kyam a karama kallah.
Wannan haka yake.
To yanzu saboda Allah kawai, saboda biyan buƙatar ka, ka sa mutum ya haɗari, mutum 10, 5, 3, ko da mutum ɗaya rasa ran shi, me ya riba ka a cikin al'amari?
Wallahi tallahi, ƙwarai.
Allah ya kyauta, Allah kuma ya shirya da mu, Allah ya ƙara mana imani. Malam, bari mu je daga ƙarshe. Duk da kayi magana ɗazu akan maganar kansa, wani abu na iya haifar da kansa. To akwai kuma kansa a jikin mutum. Kaga wani wuri ya fafake, kaga jikin mutum yana ci. Akwai wanda na ga ma kwanaki baya ne, amma ana hango wasu na'urori a cikin jikinta, ma'ana wasu halittunta na ciki daga baya ana ganin su. To kuma daga baya wani hukuncin Allah, ba zan manta ba, an taɓa kawo wani magani za a sa mata, sai maganin aka yi sakaci, dan shi wanda ya kawo maganin ya ba da umarnin ga yadda za a yi. To sai aka ɗan kauce maka, ƙarshe aka nemi maganin ko sama ko ƙasa aka rasa shi. To ƙarshe da aka ƙara roƙa ya ce ban ce kun yi abin da ya saba. Ana fara barbaɗa wannan maganin, wallahi wurin sai dinga tsukewa, dinga tsukewa, dinga tsukewa, ƙarshe dai wuri ya zama tabo.
Ya zama tabo.
To malam, ɓangaren kansa, kansa, kansa da ake magana, wataƙila ma bari mu ɗan taɓo har da kansan mama da ake fama da ita da wasu abubuwa.
Duka.
Menene malam zai ci a wannan ɓangaren?
Wato abin da zan ce a ɓangaren da ya shafi kansa, ka san ita kansa ana haifan mutum da shi, mutum yana gada. Wani tun yana yaro yake tashi da shi, amma ba a sani ba. Yana damun shi, amma ba a sani ba. Amma daga lokacin da ya bujuro ko ya fara fashewa ko ya fara haifar da wani abu, lokacin masu ganewa idan an fara zuwa gidajen magani za su iya gane cewa a wannan fa lalura ce irin ta kansa.
Na gane.
So a lokacin ne za ka ga an fara ɗaukan mataki, wanda dama ta riga ta daɗe a jikin shi ana fafatawa. Wani sai ta fara zama mai tabo ake ganewa. Daga zaran idan ka ga kansa ta fara zama ma mutum tabo, to dama ta daɗe a jikin shi, hanya ne bata samu ba, to yanzu ta samu hanya, Shine take fashewa take fitowa.
Hanya.
A so da yawa za ka ga akwai kansa wanda ta shafi tabo, wanda za ka ga mutum kamar yadda kake bayanin nan, wani za ka ga yakan samu, takan fashe, mutum ya ta fama da shi, a rasa yaya za a yi, te ta rami, te ta rami, tana cin naman jikin mutum, a yi ta fama. Wani zubin in ba a yi dacen magani ba sai ka ga mutum yana wahala shekara da shekaru, wannan abin yana nan. Wani zubin kuma ita wannan kansa ɗin wata ba mai bayyana ba ce ba, ba fashewa za ta yi ba, amma tana tare da mutum. Akwai kuma wani abu da ake ce mai kansan mahaifa, wanda shi ma ita ma wannan kansa takan hana mata Ɗaukar ciki.
ɗaukar ciki.
Bayan wannan, ita wannan kansa ɗin, akwai kansa ta mama. Ita wannan kansan ta fi kowace kansa ma wahalar sha'ani da ita da ta mahaifa ɗin.
Shi ne ake yanke maman mace.
Shi ne ake yanke maman mace. Wanda za ka ga ana ta fama, ana ta fama, ana ta fama. Na taɓa yin jinyar wani mai kansa. A duk lokacin da suka yi ta fafatawa aka rasa yaya za a yi, aka ce to idan mai magani ya zo aka sa magani, to ranan nan a wannan gidan babu zaman lafiya.
Subhanallah.
Aljanu ne za su yi ta bijirinsu baƙaƙe, a yi ta ganin su ana eho-eho, ƙarshe mutanen gidan su gudu su bar gidan saboda wannan damuwar ma. Aka rasa yaya za a yi. A zo a ce a je gidan magani a ce a yanka baƙin ɗan akuya.
A je gidan magani a ce a yi sadaka abu kaza, a je abu na a ce a yi kaza. Wata rana shi da aka zo aka roƙe ni na tafi. Kamar nan yanzu idan ba mutum aikin shi ne ba, ya tsaya ya san abun da yake domin ya taimaka ba, ba zai iya shiga inda wannan mara lafiyan take ba saboda warin da take yi.
Subhanallah.
Amma haka na sa face mask na shiga na duba ta, na abin da na ce to ba damuwa. An ce ga abin da yake faruwa, na ce to ni wannan abin ai su yanzu suna gani na sun san abin da ya faru. Daga nan yanzu in su ɗin ne kowa zai kwashe kayan shi ya ƙara gaba. Lokacin na Allah ya sa na sa mata magani. Sati ɗaya na biyu aka rasa wannan ina wannan taban ya da ko wannan taban ya yi zurfi, ya yi zurfi a mamanta. Ana tunanin ya za a yi. In ta fara zubar da ruwa sai a yi ƙaramin botiki.
Daga mikin mamanta.
ruwa da Jini daga miki. So amma Allah ya kawo ɗauki. To ire-iren wannan abubuwan yana faruwa. Shi kansa menene? Iska ne ai. Iskokai ne ai. Su ne suke haddasar da wannan damuwa. Shi sa ake ta fama, za ka ga ana ta fama, ana ta fama. Wannan ciwon kansa ɗin yana da matuƙar haɗari. Saboda yanzu in ka duba za ka ga yana addaban mutane. Mutane da yawa ma suna da shi, wasu ba su sani ba. Sai in abin ya faru ne saboda kuma ya yi yawa sai a yi ta fama a je nan a je nan. To wannan in Allah ya so ya yarda mukan yi daidai iya abin da za mu iya akan irin wannan lalura.
Alhamdulillah. To masu kallo, kun ji batun da Dr. Ahmad Sauƙi daga Allah ya ɗauko kan wa'innan cututtuka da muka lissafo, wanda da muke sa ran cewa insha Allahu Rabbi idan kai ido da ido da malam ko kuma murya ka da muryarsa, insha Allahu saƙon malam in ya zo gare ka za a samu dacewa. Kamar yadda ambata, sai da muka tantance, muka tabbatar, muka kuma cewa ya cancanta ya zauna a nan wurin muke zaune da shi. Ba ma zama da kai a matsayin mai bada magani wanda baka cika sharuɗa da ƙa'idoji na ɓangaren magani ba. Ba ma zama da kai a zaman mu a nan da kai wanda baka bi ƙa'ida a gwamnatance na samun shaidan cewa za ka bada magani ba. Ba ma zama da kai a wannan kujeran. Akwai masu neman mu akan maganan magani, suna ganin algawata malam, bari mu tambaya guda ɗaya ta sirrin mu. Shin kana zama nan kyauta ne ko kana biyan kuɗi domin Allah?
A biya nake yi.
To masu kallo kun ji, ko mai saurari mai kallo na halin yanzu kaji malam biya yake yi. Wasu na ganin cewa za su zo Tauraruwar Arewa TV su zauna su yi fira su tashi su dan kawo naira 5,000 ko 10,000. Ko ni kaban 10,000 ba za an saba ka ce ga Mustapha ga 10,000 ka sha ruwa, ba za an saba ba dan na rena ba. Ka kalle ni mu keke da ni kaban 10,000, ai na fi 10,000. Ita ma sadaka ai hawa hawa ce.
Hawa ce.
Saboda haka ina ganin malam ka kallon wurin kamar duk kyamarori ne a nan wurin.
Kwarai da gaske.
Ka fahimta?
Eh.
A kyamarorin da ke nan wurin ba ta ƙasa da miliyan 1.
Babu.
Ka fahimta?
Babu.
Na'urori ne. Sannan kuma na sanar da mutane cewa ita Tauraruwar Arewa TV ba wai kawai irin abu ne kawai tafi a YouTube abu, a'a, muna da license.
Kwarai da gaske.
Ka fahimta? Saboda haka idan ka zo nan kuɗi za ka biya mu mai maka talla.
Wannan haka yake.
Kaga ce a wai ba ma nisa, ba mu da mutane, ba mu da mutane. Mallam, ya kaga jama'a ta ɓangaren ka?
Wane mutum?
Sai alhamdulillah.
Wallahi kuwa.
To Allah ya ba mu nasara.
Amin.
Daga ƙarshe malam, zan so ka bada lambar waya kamar ka bada saba badawa domin isar da sako ga masu buƙatar ka kai tsaye.
Na'am, lambar waya na ita ce 080
Ma'ana 080 33 49
33 49 32
sai 32 sai kuma 33 daga ƙarshe.
sai 33
Malam ya ce 080 ko?
Na'am.
Sai me kuma?
Sai 33
Sai 33 sai 49 sai 32 sai kuma 33 daga ƙarshe.
sai 49 sai 32 sai 33
Lambobin da za a kira kina sa malam ko WhatsApp za ka yi samu sa malam. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi. Idan kuma kana so kai tsaye kamar yadda na faɗa sa ka da malam, to ka nemi Mustapha. Idan ka zo ka nemi Mustapha, ni ko zan nemi malam.
Kwarai da gaske.
Kai tsaye sada ku, amma za ka biya ni. Wannan shine ka'idar magana. To malam, muna godiya ƙwarai da gaske, muna maka fatan alkhairi.
Masha Allah.
Muna fatan Allah ya ci gaba da dafa mana baki ɗaya, ya ƙara mana ƙwarin gwiwa, masu fama da lura kuma Allah ya ba su lafiya.
Amin, amin.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Yawwa.
To madalla, da haka zamu ja halin zamun shirin, sai kuma wani makon Allah ya sada mu da ku, za mu sake tattauna da malam domin ƙara samun mafita akan cututtukan da ba mu ambata su ba. Idan kuma akwai waɗanda kuke buƙata wanda ba ku ji mun faɗa ba, to kuna aikowa ta comment don mu tambayi malam kamar da ku aiko da waɗannan tambayoyi don malam ya warware mana zare da abawa. Kada a manta da like, subscribing, sannan da sharing. Domin idan baka yi sharing ba, Wani ba zai ji wannan saƙon ba. Tana yiwa akwai waɗanda suke da nesa, wani na wani can daban, wani na so ya ji, to bai san ta inda zai samu ba. Amma akwai masu amfani da WhatsApp, akwai masu amfani da TikTok, akwai duk muna gani ana yanka da Facebook. Amma roƙon da muke shine har kullum in zaka aika da saƙo, ka tabbatar da cewa ka ba da alamun Tauraro Arewa TV. Ya tabbatar da cewa daga gare mu ne. Wannan shine gaskiyar magana, saboda wasu kan yanke magana ma sai a dinga neman ta a rasa. Sai wani ce ya fara jin magana kaza bai ji ƙarshen ta ba, ina zai samu? Sai ni ce ina ka ji? Nakan tambayi mutum sai ce a Facebook ya ji. To ga an riga an datse iya maganar kenan. Muna fatan za a bi ka'idojin da muka ba da, sannan kuma mai buƙatar cikakken shirin sai bi mu a YouTube. Insha Allah za ka samu duk abin da kake buƙata. Mustapha Idris Yusuf ke mana fata alkhairi da fata za mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa. Amin summa amin.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.